One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Matasan dai da kotun majistirit ɗin ta ingiza ƙeyar tasu zuwa gidan ɗan Kande sun haɗar da Aliyu Adamu, mazaunin unguwar Gaida da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma shine kanwa uwar gami wajen sanadiyar rasuwar magidancin mai suna Ɗahirin Musa, kana kuma yaran shi ne a kasuwa, da Mubarak Adamu, mazaunin unguwar Mandawari, da kuma Sadiq Sunusi, shi ma mazaunin unguwar Mandawari. Mai gabatar da kara a gaban kotun kuma lauyar gwamnati, Barista Binta Bashir, ta shaida kotun cewa jami'an 'yan sanda sun kama waɗanda ake zargin da hallaka magidancin mai suna Ɗahirin Musa bayan da suka gayyace a gidan Aliyu Adamu, wanda kuma a lokacin suka zuba masa guba a cikin abinci, kana kuma suka yi amfani da sharɓa-sharɓan wuƙaƙe a inda suka ta faman soka masa a sassan jikin nasa har da ya riga mu gidan gaskiya, kuma suka ɗauko gawar tashi sai kai ta wani kango a unguwar ta Gaida. A nan ne suke amfani da man fetur suka ƙone gawar magidancin mai suna Ɗahiru Musa. Dukkanin waɗannan laifukan sun saba sashi na 97 da 221 na kundin laifuka da hukunce-hukuncensu na Penal Code. To sai dai kuma daga jin hakan ne mai shari'ar Muhammad Alhaji Isa ya umarni ga jami'an gidan gyaran hali da tarbiyya da su tallafi ƙeyar dukkanin matasan zuwa gidan nasu har zuwa ranar 24 ga watan gobe domin ɗorawa daga inda aka tsaya. To sai dai ko bayan fitowarmu da kotu ke da wuya, duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga bakin matasan, amma kuma suke ƙememe da bakinsu.
Ta je san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.